Ka tambayi
Arziki rabon Allah ne.
Ka tambayi gauɗe, ka sha gagamiya da mutane.
Sun ka ba da takobi, ka daɗe na daɗe da
Ina kuke ma'abota kallon kokowa na Nijar da ma duniya baki ɗaya? Shahararriyan kofin nan da ake gudanarwa duk shekara, kofin Hallaru Bakwai, shahararren ɗan jarida wanda ya ba da gudunmuwa a fannin kokowa, wanda wasu shahararrun masana a fannin kokowa suka ce ba za su bar Hallaru Bakwai haka nan ba, za a shirya wani shahararren kofin kokowa Hallaru Bakwai, wanda a shekarar bara aka fara wannan kofi. A wannan karo mun zo karo na biyu, wanda tuni an fara shirye-shiryen gudanar da wannan kofi, wanda za a fara wannan kokowa a ranar 22 a ƙare 23 ga wannan wata na Mai da muke ciki. Don haka tuni jihohi guda takwas na jamhuriyar Nijar sun bado sunayen 'yan kokowa su kuma shahararrun 'yan kokowa wanda za su wakilta wannan kokowa ta kofin Hallaru Bakwai, wanda zai gudana a babban filin kokowa na babban birnin Niamey a ranar 22, 23 ga wannan wata da muke ciki.
Arziki rabon Allah ne.
Ka tambayi gauɗe, ka sha gagamiya da mutane.
Sun ka ba da takobi, ka daɗe na daɗe da bashi takobi.
Kamar yadda kuka sani, wasan kokowa na gargajiya yana daga cikin manya-manyan wasanni wanda ƙasar Nijar take alfahari da su domin haɗa kan al'ummar ƙasar Nijar da yake yi waje guda. Wanda tuni dai a ranar yau shahararren albitar ɗin nan kuma masanin kokowa na ƙasarmu jamhuriyar Nijar, Mano Mai Dala'ilu, ya faɗi sunayen jerin 'yan kokowa guda 16 wanda za su halarta wannan kokowa. Wanda yanzu haka za mu sa muku cikakken bidiyon nashi inda yake kiran sunayen 'yan kokowa. Amma kafin nan, ga kaɗan daga cikin wasu 'yan kokowa wanda jihohin ƙasar Nijar ɗin suka bado domin halartar su. Kuma za ku ji cikakken bayani daga shi Mano Mai Dala'ilu a ƙarshen wannan sunaye da za mu kawo muku wanda jihohin ƙasar Nijar suka bado a cikin wannan kokowa. Bari mu fara da jihar Agadez. Jihar Agadez ta bado shahararren ɗan kokowar nan nata mai suna Ayuba Hassan, ƙanan Aibo Hassan ɗan kokowar jihar Maradi, da kuma Ali Umaru. Waɗannan su ne 'yan kokowa guda biyu wanda jihar Agadez ta bado domin halartar wannan kofi na Hallaru Bakwai. Idan kuma muka je jihar Diffa, jihar Diffa ta bado Siraji Bodo sannan da Sani Awal. Idan muka je jiha ta uku, ita ce jihar Dosso. Jihar Dosso, jihar shahararren ɗan kokowa nan kuma sarkin ɗan kokowa Issaka Issaka. Sai dai a wannan karan jihar Dosso ta bado shahararren ɗan kokowa ta Ali Saini tare da kuma Abbani Isufu. Idan kuma muka zo jihar Tawa, Tawa Lele birnin Adar, akwai Tsahiru Mai Lele sannan akwai Bello Ila. Idan kuma muka je babban birnin Yamai, akwai Abba Ibrahim Habibu Ado Jigo. Sannan idan muka je Tillabéri, muna da Halliru Aminu sannan muna da Marwana Bello. Idan kuma muka zo jihar Maradi, muna da shahararren ɗan kokowa nan wanda aka fi sani da Aibo Hassan. Sannan kuma ɗan kokowa na biyu shine Sani Abu. Idan muka zo jiha ta ƙarshe, ita ce jihar Zinder, inda ta bado Abdurrahman Rabe da kuma Rabi'u Kankura. Waɗannan su ne shahararrun 'yan kokowa guda 16 wanda jihohin ƙasar Nijar suka bado. Za kuma ku ji cikakken bayani daga bakin shahararren albitar ɗan kokowa Mano Mai Dala'ilu, inda ya cikakken bayani akan yadda za a tsara wannan kokowa da kuma 'yan kokowar da suka samu halartar wannan kokowa. Wannan dai kokowa ce karo na biyu na kofin Hallaru Bakwai wanda zai gudana a ranar 22, 23 ga wannan wata da muke ciki. Ga dai cikakken bidiyon na Mano Mai Dala'ilu inda yake cikakken bayani yadda za a gudanar da wannan shahararriyar kokowa ta Hallaru Bakwai a babban birnin Niamey.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje, barkanmu da wannan sahiya ta yau ta Asabar, wadda ta zo 16 ga wannan wata na biyar, wadda ta zo 29 ga watan Zulƙi'ida. Babu shakka a wannan sahiya ta yau Asabar nake tura muku wannan labari na wannan babbar kokowa da za a haɗawa ranar Juma'a mai zakkuwa, wadda ranar 22 ga wannan wata. Babu shakka wannan mazaizai waɗanda aka kira a wannan kokowa wadda za a shirin yin ɗauki ba daɗi saboda kuɗin neman rago na layya.
Babu shakka babu ragowa ga wannan kokowa da za a yi, inda kuka koma a can birnin Agadas wadda ake farawa da ita, akwai Ayuba Hassan, ƙanan Aibo Hassan, babu shakka shine garin Agadas ya aiko, da Ali Umaru shine na biyun shi. Sa'an nan birnin Difa akwai Suraji Bodo da Sani Awal. Sa'an nan birnin Dosso akwai Ali Saini da Abani Isuhu. Sa'an nan birnin Tawa akwai Tsahiru Ɗanlele da Bello Ila wanda an riƙe da wannan kohi na iyali Halur Bakwai. Sa'an nan birnin Yamai akwai Abba Ibrahim, gajeren ramen shibika a hika tsawo ka yi su albarka, da Habibu Ado Jigo. Sa'an nan birnin Tilaberi akwai Sarɗe mai shiga jiki, Haliru Aminu da Marwan Memmen Bello. Sa'an nan birnin Maraɗi, Amali mai tahiyar ƙasaita, raƙumi gabanka da ƙarhi, Aibo Hassan da Sani Habu. Sa'an nan birnin Damagaram akwai Abdulrahman Rabe da shi da Rabi'u Abdu Kankura, waɗanda za a shirin aikowa a cikin wannan babbar kokowa da za a yi a nan birnin Yamai. Na nesa zaburo kai kallo. Assalamu alaikum. Daga naku Manu Mai Dala'ilu Kugubce Buza nake tura muku wannan daga nan birnin Yamai. Wannan kokowa da aka tsara ta zo daidai gab da lokacin da maza ke neman kuɗin da za a shirin sayan ragunan layya. Babu shakka wanda duka Allah ya yi ma rabo a cikin wannan tahiya, babu shakka zai haɗu da ribar kokowa a cikin wannan karo. Dalilin haka waɗannan da suka tsara wannan kokowa aka daidaita ta daidai guri, lokaci daidai guri. To shine aka tsara ta bisa ga wannan, sai in mun haɗe. Daga naku Manu Mai Dala'ilu nake tura muku wannan.